له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب البدء بالصفا في السعي، أليس كذلك؟ وهو كذلك؟ Babin da ya zo yake yin bayanin cewa in za a yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ina ake farawa? Nabda'u bima ba da Allahu bihi, inna safa wal marwata min sha'airillah. قال حدثني يحيى عن مالك عن جعفر بن محمد بن علي عن أبيه عن جابر بن عبد الله أنه قال، an karbo daga Sayyidina Jabir dan Abdullahi ya ce, samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa hina kharaja min almasjidi wa huwa yuridu safa. Kaga wata kalma kuma mai ban mamaki ko? Hina kharaja min almasjidi wa huwa yuridu safa, ma'ana as-safa wal marwa laysat min al-masjid, al-mas'a laysat min al-masjid ko? Tintintini ne ai ko? Hina kharaja min al-masjidi, a lokacin da manzon Allah ya fita daga masallaci, wa huwa yuridu safa, za shi Safa, wa huwa yaqulu, yana fadar cewa nabda'u bima ba da Allahu bihi, fa bada'a bis safa. Wa hal hadha al-kalam yakunu nassan ala anna al-mas'a laysa min al-masjid aw ihtimal? Nassi ne, nassi ne غير قابل للجدال. حين خرج من المسجد كعبة كينا وهو يريد الصفا، معناه a lokacin ma Safa da Marwa wajen masallaci kenan suke. To shi yasa aka ce sa'ayi ba sharaɗin sa'ayi ba ne tsakanin Safa da Marwa ya zama no sai da tsarki ba. Dama abin da malamai suke, mun halarci darasin Sheikh Umar Muhammad yana karantar da kamar Nailul Autar ko Muwatta, yake magana cewa su ma sun tashi sun tarar da za a zo a yi tawafi a tafi, amma an je wajen sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wannan yana shan taba, wannan ya kashe ya jefar, ba wanda zai ana su. In cikin masallaci ne sun isa. To kaga wannan yana zai zamo mu ihtimali, ko kun ce nassi ne, nassi ne ko hadda ƙwarai. To sai ka ja layi, sai ka ajiye. To waɗannan suna cikin abubuwan da ake kayyajewa cikin da na ce kowa yana da exercise book, sai ka ce ga wannan hadisin, ga abin da ya faɗa, ihtimali ne na cewa kuma sahihun akhrajahu Muslimun. Ka gani? To. قال وحدثني عن مالك عن جعفر بن محمد بن علي عن أبيه عن جعفر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا وقف على الصفا يكبر ثلاثا. Ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in ya tsaya kan dutsen Safa sai ya yi kabbara su uku, ya ce mana yukabbiru ay yaqulu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa yaqulu, sa'an nan kuma sai ya faɗi cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yasna'u dhalika thalatha marratin wa yad'u wa yasna'u ala al-marwa mithla dhalik. So uku zai haka, haka kuma ya je daga Safa ya je Marwa kuma zai fada, ya ce la ilaha illallah, ay la ma'budu haqqun illa Allah wahdahu halata kaunihi la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamd, lahul mulk wa lahul hamd. Ma huwa al mulk wa ma huwa al malakut? Hunaka milk wa mulk wa malakut. Mafhum? Milk am tamlika shay'an mahama kana walau taghiyatak walau قلمك. ملك. الملك أن تملك من يملك شيئا، هذا هو الملك.
Wa hadha al-mulk huwa ibaratun an arba'ati umurin aw khamsati umurin. Sama da abin da ke sama da sama, ƙasa wa ma tahta thara, wa ma bayna ardi was sama, duk abin da ke ciki ana ce da shi mulk. Li'annahu fi alamil ayan, kar ana ganin shi, kana ganin shi, shine mulk. Tafi ma huwa al-malakut, al-alamul khafaya, abubuwan da ke ɓoye. Allah da ya halicci al-mulk wal malakut, shi ya saki al-mulk, kowa na gani, ana tabawa, ana amfani da shi, ba haka ba ne ba? Sai kasa su gida biyu. Wani abin da ba ka da hannu a ciki, amma yana ma hidima, kamar rana, kamar wata, kamar ruwa, kamar iska. Dan adam na da hannu a ciki. Wani abin kuma sai ka yi tashi da kanka, ka yi, ka je ka yi noma, ka gyara wuri, ka yi kaza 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 kaza, sa'an nan ya yi ma amfani. An fahimta? Su ne ake cema al-mulk. Sama, samawati sab'i wa ma fawqahunna, ba haka aka faɗa ba? Ashe sama bakwai da abin da ke sama sama, sa'an nan da kasa ta bakwai, wa ma tahta thara, sa'an nan da abin da ke tsakanin sama da kasa, su ake ce ma al-mulk. Fama huwa al-malakut? Al-malakutu al-alamul khafaya, inda abubuwan da ba a ganin su sai Allah, da Allah halicce su sai riƙe wa'annan al-malakut. Al-mulku sai bari kowa na amfani da shi yana kallo. Sai in Allah ya ga dama, kamar yadda ce wa kazalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard liyakuna falamma janna alaihi al-lailu ra'a. An fahimta? Eh. Al-milk an tamlika shay'an mahama kana, ka mallaki ko menene, insha Allah, ko hularka ce ko takalminka, milk kenan. Al-mulku an tamlika man yamliku shay'an. Ɗanka na mallakan mota, kai ma kana mallakan ɗanka da motar da yake mallaka, shine mulk kenan. To sa'an nan al-mulk shine ibaratun an khamsati umuri: sama ta bakwai da abin da ke saman sama, kasa ta bakwai da abin da ke kasan kasa, sa'an nan da abin da ke tsakanin sama da kasa, ba su ne almulku ba? Ta fama hiya almalakut? Almalakutu alamul khafaya, abin da sai Allah ya ga dama ya nuna maka, sai Allah ya ga dama ya nuna maka. An fahimta? Wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard, lahul mulku, shi ke da mulki, wa lahul hamdu, shi ke ya cancanci a gode masa, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah madaukakin sarki mai iko ne akan komai. Yasna'u zalika thalatha marratin wa yad'u wa yasna'u ala al-marwa mithla zalika. Haka zai akan dutsen Safa, in ya je Marwa kuma zai dawo ya tsaya can, shi ma sai ya haka, sannan ya sake dawowa. An fahimta? Alhamdulillah. قال وحدثني عن مالك عن نافع أنه سمع عبد الله بن عمر وهو على الصفا يدعو يقول. Yace ya ji Abdullahi dan Umar yana kan dutsen Safa yana addu'a. Me yake fada cikin addu'arsa? Allahumma innaka qulta, ya Allah madaukakin sarki, innaka bitawkid, kai kace, ud'uni astajib lakum, ku kiraye ni, ku roke ni, ku nema, ku kiraye ni zan amsa muku, ku roka zan baku, ku nema zan baku. Wa innaka la tukhliful mi'ad, kuma tabbas kai baka saba alkawari. Wa inni as'aluka kama hadaitani lil islam, ina rokanka ya Allah kamar yadda ka shirya da ni zuwa musulunci, Allah tanzi'ahu minni, kada ka raba ni da musulunci din, hatta tatawaffani wa ana muslimun. Kaji addu'an bayan Allah ko?
Ba komai sai neman yardar Allah.
Eh?
Sai neman yardar Allah.
Eh, haka ba haka aka fada ba. Ba Kano ya je yana tawafi ko ce Allah ka sani Kano sai da naira. Rayuwa Kano sai da naira. Allah ka ba da naira, Allah ka ba da kuɗi, Allah ka ba da kuɗi. Mutum ya je aikin haji har ya dawo abin da yake roka kenan kuɗi, mulki, kuɗi, mulki. Eh, abin da ake to ga sayyidina Abdullahi dan Umar, kaga shi abin da ke nema, saboda lokacin su yayi me ake, abin da ake nema shine a gina lahira. Yanzu kuma rayuwar da ake a gina duniya, wacce aka kasa gina ta har yanzu. An fahimta? Manyan bayan Allah, wannan ni'ima ta musulunci da Allah ya baka, Roƙon Allah suke yi su mutu akan musulunci. Ba haka Annabi Yusuf ya faɗa ba? Rabbi qad ataitani min al-mulk. Mutum ya ce qad ataitani min al-mulk, tabbas ka bani mulki. Wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Duk wayanda suke da mulki suna da ta'wil al-ahadith. Ka haɗa mini ga mulki, ga kyau, ga sarau, ga mulki, ga kyau, ga annabci, manzanci, ga ilimi. Fatiras samawati wal ard, anta waliyyi fid dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Addu'an bayan Allah kenan ko? Yau da ka taba zuwa umra ka roki wannan abin, naira na Allah ya ba da naira, Allah ya kawo mulki, Allah ya ba da naira. Shi yasa naira ta ki samuwa, ta ki samuwa. Wa ya taba tara ta ce ya koshi? Wa ya taba tara ta ya samu kwanciyar hankali? Ba haka ba ne ba? Haka ne? Ana nema, ana me? Ina ana sama an yi abin da za an kwashi duk abin da za a ɗaya ba, kuma har gobe ana nema. To talaucin ya wuce inda ake tsammani kenan, ya zama jini da zuciya, ya shiga cikin zuciya har ya zama jini. Yasa ba za a taba wadatuwa ba, ba za a taba wadatuwa ba. Eh, shine talauci kenan na ƙarshe, Allah kiyaye. Mun ga addu'a Sayyidina Umar, Abdullahi dan Umar ko? Sai da jinjina ma Allah, yayi fadanci. Allahumma innaka qulta ud'uni astajib lakum. Allah kai kace mu roke ka ka amsa mana. Wa innaka la tukhliful mi'ad, kuma kai tabbas baka saba alkawari. To shi yasa abin da nake nema, wa inni as'aluka kama hadaitani lil islam. Allah ina rokanka kaman yadda ka shiryar da ni zuwa musulunci, Allah tanzi'ahu minni, kada ka raba ni da musulunci ne. Hatta tatawaffani eto wa ana muslimu. Sai ka ce alwawu wawul hal, ana damirul munfasil mabniun ala sukun fi mahall raf'il mubtada, muslimun khabarul mubtada, alaysa kadhalik? Wa muttasifan bil islam aw halata kauni musliman. Wannan musuluncin da ake rena da shi, ake wasa da shi, wallahi tallahi baka da jari, baka da gata sama da shi. Kai ne baka sani ba, kai ne baka sani ba. Babu jami'is sa'ayi, babin da ya zo na bayanin yadda ake yin sa'ayi. Qala haddathani Yahya an Malik an Hisham ibn Urwa an abihi annahu qala qultu li Aisha ummi almu'minina. Na fada mana na Aisha uwar mu'minai, wa ana yawma idhin hadithu sinni, lokaci ina dan ƙarami. Ara'aiti qawla Allah tabaaraka wa ta'ala inna as-safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al-baita aw itamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima. Yace kina wannan ayan abin da ta faɗa kenan, inna safa wal marwata min sha'airillah. Sai ce faman hajja al-baita aw itamara, sai ce fala junaha alayhi an yattawafa bihima. Fala junaha alayhi, babu laifi in yayi tawafi. Wannan maganar zahirinta ba sa'ayin ba dole ba ne ba kenan, babu laifi yayi sa'ayi. Sai ta ce a'a, ba haka ake nufi ba. Fama ala rajuli shay'un illa an yatawaf, Allah ya tawaf bihima. In mutum bai tawafi ba komai, saboda zahirin maganan kenan wanda bai fahimci larabcin ba. Faqalat Aisha, sai ta ce kalla, ba haka ba ne. Law kana kama taqulu, da a ce al'amarin yadda kake haka yake yadda kake fada, lakanat fala junaha alaihi Allah ya tawafa bihima. Da wancan fahimtar da kai haka ne, to daga ta ibarar da za a kawo kenan. To me yasa aka faɗi haka? Sai ta ce inna ma unzilat hadhihi al-aya fil ansar. Ta ce wannan ayan an saukar da ita ne sababin saukar ta lansarawa mutanen Madina. Me ya faru? Kanu yuhilluna limanata wa kanat manatu hazwa Qudayd. Suna ɗaukar harama zuwa ziyarar Manat, gunki kenan, kusa da Qudayd. Wa kanu yataharrajuna an yattawafu baina Safa wal Marwa.
In suka je wannan wajen sai suna ganin in suka je suka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa sun yi laifi. Falamma ja al-islamu, da addinin musulunci ya zo, sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an zalik, shi suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da dai ga aqidan mu muna ɗaukar ihrami zuwa wurin wannan kaza kaza kaza, kuma sai muna ganin in muka je muka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa mun yi laifi. Fa anzalallahu tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya saukar da inna safa wal marwata min sha'airillahi faman hajja albayta aw itamara fala junaha alaihi an yattawafa bihima. Abin da yasa aka wannan ta'birin kenan, kada ku ji damuwar da kuke ji da yanzu in kun yi ba wannan damuwan ba laifi ba ne, baya nuna cewa in baka yi ba ba laifi. Ai an gana na Aisha ta yi mishi gyara a wajen larabci kafin addinin musulunci. قال وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة أن سودة بنت عبد الله بن عمر كانت عند عروة بن الزبير. سودة إر عبد الله بن عمر تنا تاكسن كركش عبد الله بن الزبير كمان شيني مجنتا كينو. فخرجت تطوف بين الصفا والمروة، sai ta fita za ta yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa fi hajjin aw umra, a cikin lokacin hajji ko umra, mashiyatan tana tafiya a karba a haye ba. Wa kanat imra'atan thaqila, ta kasance kuma mace ce mai jiki, mai nauyin jiki. Faja'at hinan sarafa nasu min al-isha, sai ta zo lokacin da aka idar da sallar isha, falam taqdi tawafaha, bata gama tawafinta ba, hatta nudiya bil ula min as-subhi, har sai da aka yi kiran sallah, kiran fari daga lisha, har sai da aka yi kiran fari. Faqadat tawafaha, a lokacin ta cika tawafinta, fi ma bainaha wa bainahu, ma'ana za a yi tawafi da daddare kenan. Kuma tawafi in ka dai za ka yi ne ka cika, ko ka yi jinkiri ciki babu komai. Wa kana Urwatu idza ra'ahum yatufuna ala dawab, Urwa kuma ya kasance in ya gansu sun hau a bar hawan ababen hawan su suna tawafi, yanhahum ashaddan nahi, sai hana su, sai ce a'a, ku daina tawafi a haye, ku yi tawafi a kar. To kuma ba haramun ba ne ko? To amma yana ganin abin da yafi kenan. To in suna son su yi tawafi a haye, fa ya'talluna bil maradi haya'an minhu, sai su rinka bayyana cewa rashin lafiya ne, larura ce ta sa za su yi tawafi a haye. Fa yaqulu lana, sai faɗa mana, fi ma bainana wa bainahu, tsakaninmu da shi, sai ya ce laqad khaba ha'ula'i wa khasiru, tabbas waɗannan sun yi khasara. Qala Yahya qala Malikun man nasiya as-sa'ya bayna safa wal marwa fi umrati. Imamu Malik yana ba da fatawa, ya ce duk wanda ya manta sa'ayi tsakanin Safa da Marwa a cikin umra, ya je yayi umra sai ya manta bai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba, falam yazkur hatta yastab'ida min Makkata, bai tuna ba sai da yayi nisa daga Makka, ya kama hanya yayi nisa daga Makka, annahu yarji'u fa yas'a. Imam Malik ya ce dole ya dawo yayi sa'ayi saboda umrarsa bata cika ba. Wa in kana kad asaba nisaa, to in lokacin da ya manta din ya tafi sai je sadu da matarsa, mas'ala kuma ta kara rikicewa kenan, baka warware ihramin ka ba lokacin, baka warware a shar'ance bai warware ihramin sa ba, amma shi da yake ya manta sai ga kamar ya warware ihramin, lokacin warware ihrami ya kai kenan, sai kuma ya sadu da matarsa, kaga bai sa yi tsakanin Safa da Marwa ba, umara ta cika, sa'annan kuma ya sadu da matarsa. Sai Imam Malik ya ce falyarji, wannan umarar ta lalace, sai sake dawowa, falyas'a bayna Safa wal Marwa, yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ya cika wannan umurar da ya manta bai yi sa'ayi ba, hatta yutimma ma baqi alaihi min tilka al umra, ya cika wannan umrar, thumma alaihi umratun ukhra wal hadi. Wannan umran ta bata yi ba, amma dole ya cika ta, zai sake yin wata umran kuma sannan ya ba da hadaya. An fahimta? Qala Yahya wasu ila Malikun عن الرجل يلقاه الرجل بين الصفا والمروة فيقف معه يحدثه. Aka tambayi Imam Malik, mutum ne yake sa tsakanin Safa da Marwa, sai hadu da abokinsa ko wani, sai suka tsaya suna tattaunawa ko suna hira. Fa qala la uhibbu lahu zalika. Kun ga tsantsenin Imam Malik, La uhibbu lahu zalika. Ya ce haramun ne, saboda Imam Malik da'iman suna neman, suna ɗaukan abin da ya fi ne. Qala Malikun, Imam Malik ya ce, wa man nasiya min tawafihi shay'a, wanda yake tawafi sai ya manta bai cika ba, aw shakka fihi, ko ya shakka tawafi na uku ne ko na huɗu, na biyar ne ko na shida, na biyu ne, falam yazkur illa huwa yas'a bayna Safa wal Marwa, bai tuna ba sai da ya shiga sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sai ya tuna ashe tawafin da na yi ɗin nan akwai shakka a ciki ko bai cika ba, fa innahu yaqta'u sa'ayahu. Imam Malik ya ce daga nan sai ya yanki sa'ayin, ya dakatar da sa'ayin, ya sake dawowa ya cika tawafinsa. Thumma yutimmu tawafahu bil bait, ya cika tawafin ala ma yastayqinu wa yarka'u rak'atay tawaf, thumma yabtadi'u sa'yahu bayna Safa wal Marwa. To ya zai ya cika? To dama aka ce maka kana sallah kana shakka raka ɗaya ce ko biyu, falyabni ala mastayqana, raka biyu ce ko uku, falyabni ala mastayqana, raka uku ce ko ta huɗu, falyabni ala mastayqana. To sai tuna yana sa ai, sai tuna a tawafi na fa kaman ko na bar ko uku na yi ko huɗu ko biyar ko menene, bai dai cika ba, sai ka dakata. Ma'ana sa'ayin babu shi kenan, tunda sa'ayi ai sai an yi tawafi. Sai ka sake dawowa, sai ka cika tawafin ala mastayqana. In yana shakka sa'ayi uku ya tsaya ko huɗu ko menene, in uku ne ko huɗu sai ya ɗauki uku, in huɗu ne ko biyar sai ya ɗauki huɗu, in biyar ne ko shida sai ya ɗauki shida, in shida ba haka ba ne ba. To in ya cika sa'ayinsa ya gama, sa'an nan sai ya koma ya je yayi, in ya cika tsawafinsa sai ya koma ya yi sa'ayi din, to yanzu aikinsa ya cika kenan. قال وحدثني عن مالك عن جعفر بن محمد عن أبيه عن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان، جابر بن عبد الله الله كرم سيدنا منزون الله صلى الله عليه وسلم يا كسنشي إذا نزل بين الصفا والمروة مشى حتى إذا انصبت قدماه في بطن الوادي سعى حتى يخرج منه. Manzo ya ce manzo Allah zai zo daga Safa zuwa Marwa tafiya yake yi, sai ya ji kafarsa mai albarka ta fada cikin kwari ɗin nan, an sa alama an kaji za gani, da ya kai wurin shi ya sassarfa, sa'an nan yana fita kuma sai ya kama tafiya sai je ya kai Marwa kenan. Haka za a yi dawowa zuwa da dawowa zuwa da dawowa. Qala Malikum fi rajuli jahila fa bada'a bis-sa'i bayna Safa wal Marwa qabla an yatufa bil bait. Mutum ya je umra ko aikin hajji sai bai sani ba akwai tsarin da ake bi ba, maimako ya yi tawafi sannan ya je ya sa'ayi, shi fara da sa'ayi qabla an ya tufa bil bait, kafin ya yi tawafi. Imam Malik ya ce liyarja falyatuf bil bait, to ya je ya yi tawafi, thumma liyas'a bayna Safa wal Marwa, sa'an nan ya je ya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wa in jahila zalika hatta yakhruja min Makkata wa yastab'id wa yustab'ad aw yastab'ud fa innahu yarji'u ila Makka. In ya manta har ya fita cikin Makka yayi nisa, to sai sake dawowa. Yastab'ad ko yastab'id? Eh, bi kasr al-ain shine daidai, saboda nesatan ya kasu kashi biyu: akwai nesata mai nisa, akwai nesata kusa-kusa. In nesata kusa-kusa ne, ba'uda ya ba'udu, ba'uda ya ba'udu, an fahimta? Amma in nesata ce nesa mai nisa, shine ake ce ma ba'ida ya ba'ud, ya ba'ud, ya ba'adu, ba'ida ya ba'adu. Yaquluna la tab'ad wa hum yadfinunani wa aina makanul bu'd illa makaniya. Ma'ana nesa kusa kusa, duk inda ka fita zaka mai yiwa ka dawo, amma in ya mutu aka binne shi fa sai ranar lahira. To ya ce gashi suna binne ni kuma suna ce min kar ka nisata, kar ka yi nisa. Yaquluna la tab'ad wa hum yadfinunani wa aina makanul bu'd illa makaniya. Akwai wata nesa mafi nisa sama da za a sa mutum cikin kabari? Ai sai lahira kuma kenan. Amma in duniya, duk nesan da kai duniya zaka je ka dawo ne. To in mutum aka sa shi kabari fa sai yaushe? Sai lahira. To shi yasa shine yake mamakin su, suna binne ni kuma suna ce min kada na yi nisa, kada na je nesa. Wa ai yaquluna la tab'ad وهم يدفنونني، وأين مكان البعد إلا مكانيا. فإنه يرجع إلى مكة، in bai ya fita ko yayi nisa sai a ce ya dawo Makka, fa yatufu bil baiti, yayi tawafi, wa yas'a baina Safa wal Marwa, yayi sa'i tsakanin Safa da Marwa. Wa in kana qad asaba nisaa, to da ya fita bai cika ba din ya tafi, sai ya sadu da matarsa, raja'a fatafa bil bait, zai dawo ya cika wannan umran ko hajjin, wa sa'a baina Safa wal Marwa hatta yutimma ma baqiya alaihi min tilka al-umra, sai ya cika wancan umra din, thumma alaihi umratun ukhra wal hadi. Wannan umran da ya lalata ta sai ya dawo ya cika ta. Haka aka sha'anin hajji yake. In ka je ka samu kuskure, abin da ya bata maka hajji, ba tafiya za ka yi ba tun da ya riga ya lalace, sai ka cika wannan hajjin haka nan kuma babu shi, za ka sake zuwa ka sake karama. An fahimta? Ayi? Ina ake yanka hadaya? Makka, Makka iza amkana. In bai yi ba aka ce duk inda ya yanka shi ke, amma ya aika aje a yanka can shi ne ya fi.
Kenan.
Ba me ba ne ba? Ba me?
Ba uzuri ba ce. Domin an ce
A Maliki ai ba za su keta haddin shari'a ba. Mantuwa, me aka manta? Akwai abin da an manta da shi shikenan an gama. Akwai abin da dole sai an yi, sai an zo an rama. Ba haka ba ne ba? Eh? Ko menene an manta da shi ya wuce kenan? Eh? Eh? Sallah ma. Wai sallah ma in an manta lokacin da aka tuna lokacin sallan kenan. Man nasiya salata fa waqtuha hina zakaraha. Eh? Eh. Ai ba maganar ka ake yi ba kai, daga baya ka zo cikin lissafi. Daga baya ka zo cikin lissafi. Ai lokacin ba san Najeriya ba san Afirka a ce kaza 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 ba. Eh, sai ka je ka cika umran. Umra aka ce ai ba hajji ba. Hajji ne zaka hajji kake da iko ka tambayi wannan magana. Amma umra ka lalata umranka, sai ka dawo ka cika sa umran. Ba za ka sake yin, ba za ka iya sake umra ba kuma a wannan lokacin? Za a iya kuma za a iya ba. Sai ka sake komawa Tan'im. Ba haka ba ne ba? Hajji ne sai shekara sai baɗi. Amma umra za ka iya yi a cikin shekara sau nawa? Hajji ne ba za ka iya yi ba sai shekara ta kewayo, sa'an nan kuma da inda za ka ɗau harama. Amma umra za ka iya, wannan ta lalace aka ce ka je ka cika ta haka a lalacenta, ka je ka cika ta, to yanzu za ka yi umra, eh?
Kuma a rama.
Eh, kana son ka rama wannan umrar, sai ka fita Tan'im. Ko ka je Madina ka yi ziyara ka samu albarka, sai ka ɗauko umra kuma daga can, sai ka zo ka yi umranka ka tafi. Eh, mas'ala ce ta sha bamban fa, mas'ala ta sha bamban. Abinda ya kamata a yi la'akari da shi shine, muna zuwa yin umra ne da hajji fa, hankalin muna wani wuri fa. Za mu je sau kaya, za mu je kaza kaza, amma za ka ji Abdullahi dan Umar da an yi kaza, mutum in yayi kuskure kaza sai ya yanka, sai ya soke rakumi, in ya je sai ya soke rakumi, sai ya ba da hadaya, sai ya ba da rakuma ake turawa fa hadaya din. Babu ruwansu da kuɗin da za su kashe, Allah ya karɓi ibada, shine abin da ke gabansu. Duk abin da aka tafi da shi za a ciyar da shi ne, a dawo ba komai. Kai ko rabawa biyu kake yi, kana tawafi ana gama ka kawo kana shiga kan tuna me ake da shi ba shi garinku ba haramu ba. Ya ake yi magaji ake yi. Kana gamawa maimakon ibada ba abin da kana ganin wannan ibada in ka riga ka batta ba za ka same ta ba kuma. To amma tun da ka gama tawafi ka kama hanya, dukkan tunan da ke hanya kana bi menene na shigo na sau, in na sau na shigo Kano zan ci riba, menene na, sai a yi lissafi shi a sau kayan da za a fanshi kuɗin aikin hajjin da aka yi duk. Ba haka ban, eh, yayi nan. Eh, ba haka ake ba? To su kuma lokacin suna aikin hajji ne da umra, duk abin da suka kora suka kai, So suke su a bar matalakawan Makka a koma ba komai, sai lada da albarka da samun aljanna shi ke gabansu. Yanzu kuma fa neman kuɗi ake yi, wallahi neman kuɗi ake yi. Ba hana ba fa, ko an hana ne?
Akwai matsala.
Matsalar me? Wace matsala?
Abubuwa.
Eh? Imanin ne ai, ana auna shi ne ai.
Shi ne ai.
Imaninsu a lokacin fa daban yake, ba abin da ke gabansu fa sai su nemi yardan Allah. Ga Abdullahi dan Umar, kana ji yanzu yanzu muka mai addu'a mai yayi zancen musu addinin musulunci, kai kuma kuɗin da Allah baka baka so ya ƙwace. Ba haka ba ne ba? Mulkin da Allah baka baka so ya ƙwace. Shi imanin ne baya son Allah ya raba shi da shi. In zai kwanan yunwa, imanin na da lafiya, shi ya ci nasara. Ba haka ba ne ba? Yanzu ko fa za ka rasa imanin don ka tara kuɗi ko ka tara mulki. Ba haka ake yi ba? Yakan faru? A'a, yakan faru. Shi ya fi faruwa? Imanin ne yanzu ai yana da wahala fa. Imanin ne yanzu yake da wahala. Eh, in ba haka ba ai matsalar Allah ya sauke ko? Amin, amin, amin. Babu siyami yawma Arafa. In aka ce za a dawo a yi lissafin waɗannan matsaloli fa, kowa sai ya ji ba daɗi fa. Kowa sai ya ji ba daɗi. Mun sha faɗa, mantuwa ake yi. Saboda kowa hankali suna cikin duniya, imanin ne ya yi rauni. Suratul Fatiha kullum sau nawa kake karanta ta?
Aƙalla 17.
Aƙalla 17. Saboda me? Muhimmancinta. Me take kunshe da shi? Eh? Abubuwa da yawa. A ciki mafi muhimmanci su ne mai da tauhidi da menene duk fadanci kake wajen Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk fadanci kake wa Allah, tawassuli kake yi. Har yanzu baka roki abin da kake so ba. Daga yanzu zaka roki Allah abin da kake so, sai ka ce me? Ihdina siratal mustaqima.
Kuma siratal ladzina an'amta.
Ka shiryar da ni, ka shiryar da mu me tafarki Madaidaici.
Madaidaici.
Wanne ne tafarki madaidaici? Baka tsaya ma haka ba, sai ka kawo irin misalin siratal ladzina an'amta alaihi, irin tafarkin waɗanda kai wa ni'ima. Ashe Allah ya ɗora ka kan tafarki madaidaici ma wace ni'ima ce? Su wane ne waɗanda an'amta alaihim? Minan nabiyina was siddiqina was shuhada, annaba da manzannai. Ba haka ba ne ba? Sa'an nan kuma da bakin ka ce ghairil maghdubi alaihim, Allah kada ka shiryar da ni tafarkin waɗanda kai fushi da su. Suwa kenan? Yahudawa. Wala dallin, kada kuma ka shiryar da ni tafarkin waɗanda batattu. Suwa ne batattu? Nasara. Me yasa Yahudawa suka zo al-maghdubi alaihim? Saboda suna da gangan suke sabawa Allah, wa suna kashe annabawa da manzannai. Me yasa aka sifata nasara da dal? Waɗanda suke bautatawa Allah akan jahilci. Ashe zuwa makaranta ka koyi ilimi ya zama ka dole. Duk wanda ya bautawa Allah akan jahilci ya shiga cikin sahun nasara. Duk wanda ya saba wa Allah da gangan ya shiga cikin sahun Yahudu da nasara. Kullum su 17 za ka yi haka. Sallar asuba su biyu, ka tsaya gaban Allah ka yi alkawari, ka ce Allah ka shiryar da ni tafarki madaidaici, Allah kada ka shi siratal irin tafarkin da ka shiryar da annabawanka da manzannanka, ghairul maghdubi alaihim waladdallin, ba tafarkin Yahuda da nasara ba. Haka ka faɗa da asuba. Ashe da a ce imaninka na da haske, na da ƙarfi, daga asuba ɗin nan zuwa azahar duk abin da ya zo maka cikin rediyo ne, cikin waya ne, cikin talabijin ne, yayi ne, rayuwa ne, sai ka auna tafarkin wane ne wa'annan, tafarkin wane ne wa'annan annaba da manzannai. Yanzu ka yi alkawari tsakaninka da Allah, shikenan, alal ain war ra's. Tafarkin Yahudu da Nasara ne, na yi alkawari tsakanina da Allah, yanzu na rabu da ban azahar bai kai, sai ka manta da alkawarin da kai tsakaninka da Allah. Kan azahar ka yi watsi da wannan. Azahar ta zo kuma a ce ka sake dawowa, kana da sauran gata.
Ka zo kuma so huɗu za ka karanta Fatiha din kan la'asar, ka kuma shiga hanyar Yahudu da Nasara, ka manta da alkawarin da kai wa Allah. Haka magaruba, haka isha, haka asuba. To don Allah, ko limamin unguwanku ka zo kai alkawari tsakaninka da shi, ka fita ka je kai wasi da shi, ai zai ce wannan ba shi da kunya. Abin da ke faruwa kenan tsakani ya ba daɗi ko?
Gaskiya.
Ba daɗi wallahi, abin da ke faruwa kenan. Shi yasa aka kasa zuwa ko ina. In ba haka ba, Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wala zikrullahi akbar wallahu. Ba kullum ana sallah ba, ina aka kai? Saboda kana yi kana warwarewa. In kai alkawari tsakaninka da Allah da asuba, kan azahar ya zo, abin da ya zo cikin waya ne, cikin rediyo ne, cikin talabijin ne, ka manta ga abin da kai tsakaninka da Allah. Ba za ka auna ka gani wannan tafarkin annabawa ne da manzannai, sai ka rungume shi. Haka kai da Allah, haka ka roki Allah. Wannan tafarkin Yahudu ne da Nasara, ka roki Allah kada ya kusantar da kai da su ma. To gashi ka ce kada Allah ya shirya da kai tafarkin su, gashi kai ka je ka shiga ciki baki ɗaya, daga tun daga kai ka haka kafafuwanka. To yaushe sallah za ta hana tanha anil fahsha wal munkar? Kullum shekara 100 kana sallah, abin da kake yi kenan. Kullum sai ka karanta Fatiha su 17. Fatiha nan tun daga farko har zuwa inda ka tsaya, roƙon kana fadanci ne, kana tawassuli ne, kana jinjina ma Allah, kana girmama Allah, kana menene da menene baki ɗaya. Daga yanzu zaka fara ihdinas siratal mustaqima. To ashe in imanin na da haske, duk abin da ya zo sai ka auna, wannan siratal mustaqima ne, wannan siratal mustaqima ne, wannan siratal mustaqima ne, ko kuwa hanyar waɗanda kake cewa Allah kada ka saka da a cikinsu, al-maghdubi alaihim waladdallin. To sai ka tantance kaga a wannan siratal mustaqima hanyar annaba ne da manzannai, ai annabi ne ya ce, ai manyan Imam malamai, ai kaza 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 kaza. To shi zaka rungume shi haka, ko kai ko matarka ko ƴaƴanka ko ƴarka, gidanka baki ɗaya a zamo haka. Abinda kuma ya zo, ko talabijin ne, rediyo ne, waya ce, cikin duk abin da ya zo sai ka auna, ai wannan aikin Yahudawa ne da Nasara, ai wannan an kawo ne don a ɓata muna addini, ai wannan an kawo ne don a cire mu kan kaza kaza, ai wannan an kawo ne don a cire mu kan kaza kaza kaza. A'a, ba ni ba shi. Wallahi ka gwada ka gani kwana 40, ka ga yadda Allah zai sama haske a cikin imaninka. Ka fara daga yau, amma yana da wahala ko? Da akwai wahala ko? Ba wahala? Eh? Masifin sun yi me? Fitinin sun yawa. Yanzu ne aka fara yin fitinu da yawa. Sayyidina Nuhu fala bisa fihim alf sanati illa 50 aman, zuma suke bashi. Amma an ci ƙarfe, an ci nasara ko ba ci nasara ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya aka yi? Son zuciya ne kawai. Kana son duniyan, duniyan tafi ƙarfi a cikin zuciyarka, shi yasa fitintinin su kai ma yawa. In duniyan ba tafi ƙarfi a zuciyarka ba, wayansu fitinun me ya hada ka da su? Wayansu fitintinun da yawan su me ya hada ka da su? Me ya hada ka da su? Akwai abubuwan da suke fitintinu ba ruwanka da su, ba ka hadu da su ba. Wayannan fitintinu suna baka sha'awa ne, suna burge ka ne, sun riga sun abin nan ɗinka ne, shikenan za su kawo ana wasan kwaikwayo, a kawo mata kyawawa, a kawo abubuwa ana kayatawa. In kana kallo shikenan sai ka manta abubuwan da kake hanawa ne, kai ma ka shiga kallo. Haka ne? Eh? Wani gida? Wani gida? Gidan wa? Gidanka? Gidanka kuma sai an baka haɗin kai? A a a a a. To an fi ƙarfinka kenan a gidan. Wannan gidan da ka gina, shi ya je sau talabijin ya ajiye? Wannan talabijin da ka kawo ka ajiye, in ka kama Maka karatun Alkurani ake, in ka kama Madina karatun hadisi ake, in ka kama masa, in ka kama sannan in ka ga dama sai ka buɗe wajen alkhairi, in ka ga dama sai ka buɗe wajen sharri. Waye zai tilasta ka? Waɗanda ke sayar da sharrin ce maka suka yi dole sai ka yi? San ranka ne. Eh?
Da su me yasa baka tarbiyyantar da su akan su kyamaci wannan ba? A suka da su kake kallo kai ma kyakkyakkyakkyakke, wani ya iya wasa, wacce ta iya wasa. A turawa me suka ɗauko suna za su suke so su halakar da mutane? Mata suka ɗauko su halakar da duk namiji inda yake mace fitina ce a wajensa, tun daga tsakar kanta har tafin kafarta. Duk abin da yake na mace ce, hatta a tamba da mata ke ɗaurawa ba ɗaya yake ba wajen namiji matashi kamar shadda ba. A'a, duk abin da yake banci mace ce, in ya gani sai fitina ta tashi mishi. To shi yasa da suke son su yi barna, farkon wanda yake so ya kawo barna din ya yi wani bature ne, ko mutumin Faransa ne, ko mutumin Jamus, ko mutumin ina ne. Sai ya ɗauki yarsa, sai sa mata riga mai yalwa, ce shiga gaba muna tafiya, tana gaban shi yana tafiya, yana lissafi ya aka yi da ta zo ta wuce waje kaza, ba wanda ya shaurare ta, ba wanda ya kalle ta, sai mutum uku ko huɗu ko biyar. Sai koma da suka je gida, sai ce wannan rigan sai dan mammatse nan ya fito, ina ina da ina ya fito, fitintini suka fito, mu sake komawa. Ya salam. Da suka koma sai ta ɗauke hankalin duk namiji ya ganta. Da shi yasa ai suka kawo rigan mace sai an mammatse ina da ina da ina da ina da. Ba haka ba ne ba? To shi yasa sai zama yayi duk inda za a yi ɗinki na mata sai an mammatse ina da ina da ina da ina. To shi yasa aka ce eh za ki iya saka abinki da ya miki kyau, amma sai ki ɗauki hijabi ki saka. In kika shiga wajen bukin mata ne zalla, kowa tana son ta nuna kyauta da arzikinta irin atamfanta, sai ki cire ki aji. Kina gamawa za ki fito waje kuma sai ki doki a bayan ki rufe sai gida, ko a motarki ko a kiyakiya ko a kar. An fahimta? Sauran minti.
Saura kwata, saura kwata.
A yadda matsalar take kenan, mata suka ɗauka suna halakar da kowa. Duk namijin kana so ka halakar da shi, in ka ɗauki mace, farkon fitinar duniya ma da ta fara akan wace ce? Farkon jini da aka zubar akan wace ce? A'a, ba mace ba dai.
Watulu alaihim bani Adama.
Eh? Ka ce kyakkyawar mace. Ba haka mace ba? In ka ce mace magana ba ta cika ba. Don wancan ma ɗin ai ta ma mace ce. Me yasa ya ce baya so?
Saboda ba ta da kyau.
To kyakkyawar mace. Shi yasa duk inda za a ɗauki mata aiki, duk inda za a ɗauki wasan kwaikwayo, duk za menene, wace irin mace ake ɗauka?
Mai kyau. Mai kyau.
Wace iri ake ɗauka? Kyakkyawa, matashiya, wacce komanta fitina ce, ta zo kuma tana duk da hankalin mutane, abin da yasa ake ɗauka kenan ai. In ta girma waye zai ɗauke ta?
Sallama ta ake.
Ta girma sha sallame ta. Me za ta yi? Ana son wacce za ta ja hankalin mutane ne, a samu kuɗi cikin sayan fina-finan, kuma su ja hankalin mutane, su raba ka da imaninka, su raba ka da kaza kaza ɗinka. Haka aka turo, haka aka ce su zo su yi. Sakon da aka ce su zo su bayar kenan. Amma sai su ba suna ana son a raya al'adun Bahaushe, ana son a raya kaza, ana son a raya kaza. Kaga an samu contradiction, an samu tufka da warwara. Ina tufka da warwara take? Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tsakaninka da Allah, ihdina siratal mustaqima, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. To kaga an samu tufka da warwara. Kai alkawari tsakaninka da Allah, kana idar da sallah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka gama da wannan, ka shiga kuma harkarka.
Daban.
Wannan abin ka kasa auna shi, wannan hanya annabawa ne da manzannai ko hanya yahudu ne da nasara? Ba haka ba ne ba?
Haka ne.
To kaga ka alkawarin da kai ma Allah ka jefar da shi kenan. To ko limamin unguwanku zaka zo ka saya da safe ka faɗa masa da ka je ka warware, gobe jibi sai ci kai wannan dan bashi da wannan bashi da kunya.
Gaskiya ne.
To rashin kunya kake tsakaninka da Allah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce ma Allah ihdina siratal mustaqima siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ka je wajen aikinka, wajen neman kuɗinka, wajen siyasarka, ka take shari'ar Allah, ka take komai da komai kai tsakaninka da Allah saboda abin da ranka ke so.
Wai dan Allah zaka cimma burinka kuwa? Zaka samu abin da ranka ke so? Shi yasa wahala ake yi har a gama rayuwar. Sai ka dawo alkawari na tsakanina da Allah. To wannan abin barin bincika in gani, siratal ladzina an'amta alaihim ne ko almaghdubu alaihim waladdalluna ne? To sa'an nan sai ka san yadda zaka yi. In ba haka ba, wallahi tallahi imanin kullun ragewa yake har a zo a rasa shi. So da yawa an rabu da imanin, saura musulunci fa. Musulunci ma a lalace yake fa, a rikice yake, ba daidai yake tafiya ba. Ba daɗi yau karatun ko? Eh? Babu siyami yau Arafa. Alaysa kazalik? Babin da ya zo na azumin ranan Arafa. قال حدثني يحيى عن مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن عمير مولى عبد الله بن عباس عن أم الفضل بنت الحارث أن ناسا تماروا عندها يوم عرفة. Wa'yansu mutane suke jayayya a wajen ta ranar Arafa. Wannan ce manzo Allah na azumi, wannan ce manzo Allah baya ba azumi ke bai, ana tsaye Arafa. Fi siyami Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, fa qala ba'duhum huwa sa'imun. Wai suka ce ai huwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, damirul fasl kenan mabni ala sa'imun, yana azumi. Wa qala ba'duhum laysa bisa'imin, a ba azumi, baya azumi. Wannan sun ce yana azumi, wannan sun ce baya azumi. Kowanne zato yake ya fada, ba wai yakini tabbas ne da shi ba. Wannan ya ga ranar Arafa akwai azumin Arafa na da kyau, wannan kuma ya ga wanda ke sai Arafa ba sai ya azumi ba. To yanzu ake so a samu tabbas. Fa arsaltu ilaihi bi qadahi labanin, tace sai na ɗauki mazubi ko ƙwarya na cika da nono, aka kai ma manzon Allah yana tsaye farfajin Arafa gaban mutane, wa huwa waqifun ala ba'irihi fashariba. Ana mika manzon Allah sai ya sha. To shikenan, huwa sa'imun laysa bisa'imin. Ha huwa hal huwa sa'imun? Laysa bisa'imin. Da aka kai mishi yana tsaye cikin jama'a akan abar hawansa, kowa na ganin shi, sai sa baki ya sha. To sai an ce maka kuma baya azumi? Qala wa haddatha, to abin da ake nufi azumin ranar Arafa, wanda ba je bai je Arafa ba, wanda ke gida, waɗanda ke gida garuruwansu, waɗanda ba su je aikin hajji ba, ba tsayuwar Arafa a kansu. Qala wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id an al-Qasim ibn Muhammad anna Aisha umm al-mu'minina kanat tasumu yawm Arafa. Aka ce Nana Aisha uwar mu'minai ta kasance tana azumi ranar Arafa. Hal huwa nassun fi annaha waqifatun bi Arafa?
La.
Kanat tasumu yawm Arafa. Kullu an-nas yasumuna yawm Arafa. Ko?
La.
Qala al-Qasim wa laqad ra'aytuha ashiyata Arafa. Yace tabbas na ganta marancin Arafa. Yadfa'u al-imamu thumma taqifu hatta yabyaddu ma bainaha wa bainan nas min al-ardi thumma tad'u bi sharabin fatuftiru. Na ganta a marancin Arafa. Ana ta tafiya, ana tafiya tun kudere ne, sai ta tsaya, sai ta samu sarari, sai ta kira abinci ta ci, ta kawo abu, ta kira abu a bata ta sha. Wannan kuma yana nuna maka akwai shakka cewa wannan Arafan fa kamar ranar Arafa ce fa, ko ranar Arafa, ma'ana tana Arafa kenan. Kasancewa ranar Arafa dai ai babu shakka tana tsaye a tsayuwan Arafa ko ba tsayuwan Arafa ba?
Ba tsayuwar Arafa.
Ba tsayuwan Arafa ba? Sauran minti na?
Sauran minti wajen 8.
Aha. Babu ma ja'a fi siyami ayyami Mina. Babin da ya zo na hukuncin azumi ranakun Mina, kwanakin Mina, ranar sallah da kwana nawa bayan uku. Za a iya yin azumi ko ba za a iya yin azumi ba? Qala haddathani Yahya an Malik an Abi Nadri maula Umar bin Ubaidillah an Sulaiman bin Yasar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama naha an siyami ayyami Mina. Manzo Allah ya hana ayi azumi kwanakin Mina, sai ce ayyamu aklin wa shurbin. Wa hal qawluhu ayyamu aklin wa shurbin yadullu ala tahrimi siyami ayyami Mina? La, la yadullu ala tahrimi ayyami. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث عبد الله ابن حذافة أيام منى يطوف يقول إنما هي أيام أكل وشرب وذكر الله. Mutum ma me kuwa yake aika ka je kana yawo cikin mutane kana cewa inna ma hiya ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillah. Ai kwanakin nan kwana uku ɗin nan bayan sallah ɗin nan ranaku ne da za ku ci abinci ku sha ku ambaci Allah. To wanda ke da azumi kan shi salasatun fil hajji wa sab'atin idza raja'tum, kwanaki uku zai iya yin su ayyama mina? Eh?
Zai iya yi.
Me yasa a'a? Nahyu tahrimin aw nahyu tanzih?
Tanzihin.
A'a, shi ake tambaya. Nahyu tahrimin aw nahyu tanzih? Eh? A gashi kai tahdidi ka haramta, mana kalamuka yadullu ala annahu nahyu tahrimin. Eh?
Naha.
قال وحدثني عن مالك عن محمد بن يحيى بن حبان عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن صيام يومين، يوم الفطر ويوم الأضحى. Manzo Allah ya hana ai azumi ranan karamar sallah da ranan babban sallah. Amma wajen Ahnaf in kai azumin, azumin ka yayi. قال وحدثني عن مالك عن يزيد بن عبد الله بن الهادي عن أبي مرة مولى أم هانئ أخت عقيل بن أبي طالب عن عبد الله بن عمرو بن العاص أنه أخبره أنه دخل على أبيه عمرو بن العاص فوجده يأكل. Yace ya shiga wajen uban shi Amr bin al-As sai same shi yana cin abinci. Fa qala ya ce fada'ani, sai kiraye ni. Qala fa qultu lahu, sai na ce masa inni sa'imun, ni ina azumi. Fa qala hadhihi al-ayyam allati nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an siyamihinna wa amarna bi fitrihinna. Yace ai wannan ranaku ne da manzo Allah ya hana mu mu yi azumi, ya ce mu ci abinci. Qala Malikun hiya ayyamu tashriq, ranakun yayyane kenan, at-tashriq, ranakun bayan sallah an yanka duk abin yanka sai a shashanya, a yi mada su kilishi ko a mada su mene, a shashanya cikin rana, yayyane kenan, shine ayyamu tashriq, tashriqul luhum kenan. Ya isa.
Saura minti 5.
Gara minti na biyar, ya isa adiru. Eh? Me ake nema? Albarka ake nema? Ba yawa ba? To da kaɗan mai albarka da da yawa mai albarka, wanda ake so?
Me yawa.
اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.